Assalamu alaikum. ‘Yan uwana musulmi, ban san lokacin da na fara sallah asuba ba a masallacin marigayi Abubakar Mahamudu Gumi. Ban yi tsammani ya kai shekara 50 ba, amma ba shakka ya wuce shekara 40. Kowace Juma'a da asuba yana karanta mana Sajada da Insan, ta nan na haddace. Kamar yadda wata mace ta ce ta haddace Ƙaf daga huɗubar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗansu kuma suka ce sun haddace Yusufu daga sallar limancin Usman ibn Affan da Umar ibn Khattab. To ni ma na haddace Sajada da Insan a kan halartar sallar asuba a masallacin marigayi Abubakar Mahmudu Gumi. Ban taɓa tun wannan da na haddace, ko kuma daga 1990, tunda 1990 na bar zuwa sallar asuba, an ce za a bani kashi, 'yan Izala, sai na bar zuwa. To daga 1990 zuwa yau, shekara kenan 36, gaskiya ban taɓa sallar asuba ba ran Juma'a ba tare da karanta waɗannan surorin guda biyu ba. Kuma wannan ita ce sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yau sai da na karanta wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, sai na ce a'a, ga bukura. Bari idan na gama in ɗauki littafi tafsirai ɗina in diba in gani shin ya suka fassara ta. Sun ce ana nufin sallar Juma'a? Wallahi ba wanda ya fassara. Amma fa ya kamata a yi amfani da bukuratan tunda tabkiri ne ita aka ce sallar Juma'a. Ba shakka ya kamata. Amma me yasa ba a yi ba? Don saboda sura ce ta Makka. Sai suka ambaci farilloli. Bukuratan, asuba, azahar da asar. Asila, magriba da isha'i. Ina tsammani sai ko Alusi ne da Malam Shaukani, kai har ma da Muhammadu Bello, in ka karanta Du'afa Sudan, kamar shi ma ya ba da labarin, ya ce duk sallah ce ake nufi, amma ba su sa Juma'a ba a kan takhasisi ko kuma ta'awili. Shin a wannan lokaci in za ka yi tafsiri, gaskiya ban diba me ake kiran shi, tafsirin Abubakar Mahamudu Gumi ba, me ya ce a bukurata, amma ban tsammani shi ma ya ba da wannan hujja ba akan ta'awili ana nufin sallar Juma'a. Raddul Azhan, amma Raddul Azhan ya kamata in an bi ma'anar ya sa, ya ce gashi nan baƙin mutum shi ma ai ɗaukakakke ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga irin shi rikicin namu, ba mu son gaskiya mu musulmai. Wato ba abin da muke so sai wato addini akan abin da kakanninmu suka yi. Kuma ta'awili na Alƙur'ani ba shi da laifi. Ba a san a yi ta'awili na Alƙur'ani a maida shi shari'a. Amma idan ya zama tilas ko kuma babu laifi, to ana iya yi. Ba shakka ya kamata mu sa wannan ma'ana a yanzu cewa wadhkur isma rabbika bukratan ana nufin sallar Juma'a in lokacin ya zo. Amma kuma abin da ban yi ba shine ban san lokacin da aka sauko da wannan ayar ba. Duk wannan sura kai, Insan, duk akwai labari. To kuma abin da nake so, in akwai mai ja, Na diba I'rabul Qur'an na guda biyu, da Darwish da na Nahas. Su ma sun ɗan gwada cewa ai sallah ce babu ta'ayyin. To idan kuma aka ce abu babu ta'ayyin, kaga kenan ya zama mutlaka. To shine nake cewa masu girman kai, jahilai. To akwai fa'iq suna da yawa, akwai garibul Qur'an suna da yawa. Banda lokacin yau ɗin nan in ce zan diba, amma kuma watakila ina iya diba tunda suna da yawa. Akwai garibul Qur'an na Zamakhshari. To wani don Allah da Annabi ya taimaka, shi sa ake sa ai shugaba wanda zai kiran ku aljanna. Da ni shugaban ku ne sai in ce to malam kaza, malam kaza, mu biya su kuɗi su diba. To ba ku da su, ya za ku shiga aljanna? To shine nake so ku yi tunani. Addinin nan ba shi da linzami. Kowa ke so ruwa ne dama aka ce ka sha ka bar shi ba ka iya shanye shi. Gulbi ne ba mai iya kwalhe shi. Addinin Musulunci kenan. To assalamu alaikum.